Wassalamu ala rasulillah. Ma bari yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatu wannan littafi namu mai albarka, littafin Adda'u wa Dawa. Har yanzu muna cikin bayani dangane da rashin dacewar a sama Allah abokin tarayya a cikin wato rububiyarsa ko uluhiyarsa ko sunayensa ko sifofinsa. A mala yake cewa wa yuwaddihu ko yuwaddihu hadha anna al-abida. Har yanzu yana ƙara muna bayani dangane da aibin sama Allah abokin tarayya, cewa annal abida, wanda yake mai bauta, mu'azzamu lima abudihi, wanda yake girmama abin da yake bauta ma, muta'allihun khadi'un dhalilun lahu, zaka ga yana kankancan da kai, yana tawalu'u ga wannan abin da yake bauta ma, ko da ko boka ne da wanda yake zuwa wurin boka. Warrabu ta'ala wahdahu huwa alladhi yastahiqu kamala ta'zimi. To in dai akwai wani abu da ake bauta ma, mai bauta masa yana girmama shi, yana kankantar da kai zuwa gare, tare da cewa wannan bautar ƙarya ce, wanda ake bauta ma ƙarya ne, bai cancanta a bauta masa ba. To ubangijin da ya halicce mu, yake mallakan mu, yake juyar da lamarin mu yadda ya ga dama, ya cancanci a ainihin wato girmama shi, kuma girmamawa ta kammala. Wal khudu'i, a kankantar da kai zuwa gare, wadhulli, a kaskantar da kai zuwa gare. Wa hadha khalisu haqqihi, wannan tataccen haƙƙin Ubangiji ne. Famin aqbahi zulmi, rage mana wannan sautin yayi yawa. Famin aqbahi zulmi, yana daga cikin mafi munin zalunci. Ko dai kai baka son zalunci, mana haƙƙinka a ɗauke shi a ba wani, baka son haka nan, ka kyamace hakan, za ga kana ta da jiyoyin wuya, kana ta faɗa, kana ta tayi da hankali, ka an ɗauke wani haƙƙinka an ba wani. To sai malin ya ce yana cikin munin zalunci an yi wata ya haƙƙahu li ghairihi, a ɗauki haƙƙin Allah mahalicci wanda ba wanda ya halicce shi, a ɗauki haƙƙin Allah mamallaki wanda ba mai mallakarsa, a ɗauki haƙƙin Allah mai juyar da dukkan lamari wanda ba mai juyar da wani abu sai shi, a baiwa waninsa. Aw yushrika bainahu wa bainahu fihi, ko kuma a yi tarayya tsakanin Allah da wancan da ake bauta ma a cikin haƙƙin Allah. Wala siyama, ballantana, idza kana alladhi ju'ila sharikahu fi haqqihi huwa abduhu wa mamlukuhu, ballantana ma wanda an ka sama Allah abokin tarayya, ana bauta ma Allah, shi ma ana bauta masa, wato Allah shine mahaliccinsa, Allah shine mamallakinsa. Sai malai yake cewa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa daraba lakum mathalan min anfusikum, Allah yana buga muku misali daga kawunan ku, wataƙila kun fi gane wannan misali. Hal lakum mimma malakat aymanukum shuraka fi ma razaqakum fa antum fihi sawa'un. Shin tambaya, kuna da abokan tarayya cikin abin da mun ka azurta ku da shi, ku da su duka ɗaya ne? Ma'ana kana da babban shago, kai kuma ƙaramin shago, sai ka ɗauki yaro ka ɗora cikin wannan shago domin ya taimaka ma, sai ka ce ma yaron nan, da ni da kai duk ɗaya a cikin wannan shago, duk abin da nake iya yi cikin wannan shago kai ma kana iya yi. Dan Allah akwai wanda zai yarda da wannan? Da wahala, bal ma ba a samu. To tun da haka nan ne, don me za mu ɗauko haƙƙin Allah mu ce ga wani bawan Allah shi ma kamar yanda Allah yake da rabo a cikin wannan haƙƙi wanda za mu ba Allah, shi ma wancan ya cancanci wannan rabon? Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa antum fihi sawa takhafunahum, kuna jin tsoron su, khifatikum anfusakum, kamar irin yanda kuke jin tsoron kawunanku. Kazalika, kamar haka, nufassilul ayat, muke fayyace ayoyi, liqaumin, ga mutanen da yake lona sana sa hankali su yi tunani lokacin da suke karanta Alkur'ani ko ake karanta musu. Ai idza kana ahadukum ya anafu, idan ɗayan ku yana kyamar an yakuna mamlukuhu, yaron sa da yake mallaka ko bawansa da yake mallaka, ya zamo sharikahu, abokin tarayya sa, fi rizqihi, a arzikinsa, fa kaifa tajaluna li min abidi shuraka?
To ta yaya ni za ku sami ni daga bayuna abokan tarayya, fi ma ana bihi munfaridun, cikin abin da ni ne kadaita da shi? Wa huwa ilahiyya, shine zama Allah, allati, wadda, la tambagi li ghairi, zama Allah bata dace da wani na ba, ni kadai ne na cancanta in zamo Allah wanda ake bauta ma. Wala tasihu li siwaya, bata dace da wani na ba. Faman za'ama zalika, wanda ya riya hakan, ya ce ana iya bauta ma wani Allah domin ya taimaka a isa zuwa ga Allah, sai ce fama qadarani, Allah ya ce bai girmama ni ba haqqa qadari, matakar darajata, bai darajanta ni ba darajar ta ya na cancance ta. Wala azzamani, bai girmama ni ba haqqa ta'zimi, matakar girmama ni. Wala afradani bima ana munfaradun bihi wahdi, bai kuma kadaita ni da abin da ni kadaita da shi ni kadai ba, duna khalqi, banda halitta ta, ita ce ibada. Fama qadara Allah, ba su darajanta Allah ba haqqa qadari, matakar darajanta shi. Man abada ma'ahu ghairu, wanda ya bauta ma wani Allah tare da Allah, lalle bai san kimar Allah ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalun, ga wani misali za a buga muku, fastami'u lahu, dan Allah kowa ya tsaya ya saurara. Allah ce: innal ladhina tad'una, lalle waɗanda kuke kira, min dunillah, waɗanda ba Allah ba, kuna bauta musu, kuna kiransu su kawo muku taimako ko agaji, lan yakhluqu dhubaba, ba su iya halitta koda kuje, wala ijtama'u lahu, koda ku sun taru gaba ɗaya domin su halicci kuje, wannan ba za su iya ba, sai dai a yi dubaru. Ai yanzu ɗan adam dubara yake, duk da ba abin da ya samu na ci gaba cikin duniyar technology da biology, har yanzu bai iya halittar ruhi ba. Gashi nan ana butun butumi su je su yi ma aiki, su yi ma noma, su je kasuwa su soma abinci, amma dai har yanzu babu ruhi, kawai dabaru ne. Sai Allah ya ce ba wannan ba ma an mafi zama wato ainihin bayyanannen tawayar su a'a. Wa in yaslumuhum adh-dhubabu shay'an, in karamar halitta ta Allah kuje ta sonce musu wani abu, la yastanqidhuhu, ba su iya tsamo wannan abin su karbo shi, minhu, daga kujen. In yanzu muna cin abinci sai kuje ya zo ya ɗibi wani abu cikin abincin da muke ci, taron mu mu biyar da mun ka kewaye akushi guda ko kwano guda, ba mu iya tahiya mu ɗibi kiwon nan abin da kuje ya ansa na abincin, sai dai mu kashe shi. Ashe rauni ya bayyana. Don haka Allah ya ce da'ufa talibu wal matlub, mai nema da wanda ake nema duk sun yi rauni. Ma qadarullah haqqa qadarihi. Mahalli shahid, waɗanda suka sama Allah kini abokin tarayya ba su darajantar da Allah ba matuƙar darajantar da shi. Inna Allah laqawiyyun, lalle Allah mai ƙarfi ne, azizun, mabawayi. Malam ya ci gaba da waɗin waɗanda ba su san daraja Allah ba, ya ce fama qadara Allah haqqa qadarihi man abada ma'ahu ghayrahu, duk wanda ya bauta ma wani Allah tare da Allah bai san daraja Allah ba, bai san mutuncin Allah ba, bai san kimar Allah ba. Mimman la yaqdiru ala khalqi adhafi hayawan, daga cikin abin da bai iya halittat mafi raunin halittun Allah masu rayuwa, wa asgharihi, mafi raunin karin wato rashin girma ga halitta Allah, karama daga cikin halitta Allah, duk allolin da ake bauta ma ba su ya halittarta, ko da sauro ballantana kuje. Wa in salabahum adh-dhubabu shay'an, inda kuje zai sabce musu wani abu, mimma alaihi, daga cikin abin da yake shi wannan wanda ake bauta ma, lam yaqdir ala istinqadhihi minhu, bai iya ceto wannan abin nashi daga bakin kuje. Haka wa qala ta'ala, wata aya Ubangiji ce wa ma qadarullah, wasu kimanta Allah ba, wasu darajantar da Allah ba, wasu mutunta Allah ba haka kadarihi, irin daraja da girma da kima wanda Allah ya cancanta. Allah ya ce wal ardu, alhali kasan nan da kake gani, jami'an gaba ɗaya, qabdatuhu, damƙarsa ce, kasan nan gaba ɗaya Allah zai damke ta yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Was samawati, samman nan guda bakwai, matawiyatun, abin nadewa ne, bi yaminihi, da ɗayan hannun shi na dama. Subhanahu, sarki ya tabbatar masa, wata'ala, ya ɗaukaka, amma dangane da abin nan yushrikuna, su suke tara Allah da shi. Fama qadara man hadha sha'anuhu, Wanda wannan shine sha'aninsa, ƙasa gaba ɗaya dan ƙasa ce, sama zai naɗe ta da hannun shi. Wa azmatuhu, wannan shine girmansa. To lalle ba a girmama shi ba haqqa qadarihi, matuƙar girmama shi. Wa abe girmama shi ba? Man ashraka ma'ahu fi ibadatihi man laysa lahu shay'un min dhalika albatta, wanda ya tara wani abu da shi a cikin bautarsa, abin da bai da haƙƙi cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, ballantana ya zamanto abokin tarayya da Allah a cikin bauta, albatta baki ɗaya. Bal huwa a'jazu shay, in kana neman wanda ya fi kowa kasawa, to waɗannan allolin da ake bauta ma. Wa ad'afu, in kana neman waɗanda sun kafi komi rauni, waɗannan allolin da ake bauta ma. Fama qadara al-qawiy al-aziz haqqa qadarihi, wanda ya samu Allah abokin tarayya bai girmama Allah ba, kuma Allah nan mai ƙarfi, Allah nan mabawayi. Man ashraka ma'ahu da'ifu dhalil. Akwai wani bawan Allah yake ba mu labari, dukkan su kamar za a iya cewa 'yan banga ne. To ɗaya yana tare da layu, kuma duk wani maganin bindiga da ake ci ya ci. Shi ko ɗayan yana tare da tauhidinsa. To sai suka samu kansu a cikin haɗari, su su halba, waɗancan bandits ɗin su halbo. To sai aka halbo, halbin da bandits ɗin sun kai sai ya kai ga wannan ɗan banga mai layu, kuma har ya shafe shi a wuya. To shi abin da yake tunani yanzu, me zai ce ma 'yan uwa ne waɗanda da shi da su duk sun yi imani da harkar nan ta layu? Sai cire layin ya ce, don Allah wannan ya riƙe mai. Ce a'a. Ya ce, kai wani irin maganin bindiga ka ci? Ya ce, ni wallahi ban ci komi ba illa ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ya ce wallahi shi dai ne riƙe. Daga nan sai shi wannan ɗan banga ya ce, to wallahi dai na gane wannan shiriri ta ce, bari in barta. Don haka duk wanda ya riƙe Allah, Allah zai isan masa duk abin da yake jin tsoro. To Allah ka zama muna gata. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.